A lokacin da Najeriya ke neman hasken dimokuraɗiyya bayan shekaru masu tsanani ana mulkin soja, wani mutum daga arewacin Najeriya ya tashi tsaye domin jagorantar wannan tafiya. Shehu Usman Aliyu Shagari. An haife shi a ranar 25 ga watan Fabrilun shekarar 1925 a garin Shagari da ke jihar Sokoto. Ya fara karatu kamar sauran 'yan Arewa, sannan ya zarce ya yi karatun zamani a makarantu daban-daban har ya zama malami kafin ya shiga siyasa. Ya fara siyasa tun a shekarun 1850 a ƙarƙashin jam'iyyar Northern People's Congress, wato NPC. Daga nan ne ya riƙe muƙamai daban-daban a gwamnatin tarayya kafin samun 'yancin kai, ciki har da minista a ma'aikatar ilimi, tattalin arziki, masana'antu da ayyuka. Ƙwarewarsa da sanin makamar aikinsa su ne ya sa ya zama ɗaya daga cikin fitattun mutane da ke da tasiri a tafiyar gwamnati a wancan lokacin. Bayan da aka ɗau shekaru 13 ana mulkin soja, an dawo da dimokuraɗiyya a shekarar 1979. A ƙarƙashin jam'iyyar National Party of Nigeria, Shehu Shagari ya lashe zaɓe kuma ya zama shugaban ƙasa na farko da aka zaɓa ta hanyar ƙuri'ar jama'a a tsarin mulkin jamhuriya ta biyu. Zaɓe mai cike da tarihi wanda ya dawo da fatan al'umma kan mulkin farar hula. A lokacin mulkinsa daga shekarar 1979 zuwa shekarar 1983, Shagari ya mayar da hankali sosai kan ƙasa ta hanyar inganta noma, ilimi, gine-gine da kuma kasuwanci. Ya ƙaddamar da shirin Green Revolution don ƙaddamar da aikin gona da kuma gina manyan gine-gine da kayayyakin more rayuwa. Ya yi ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki duk da fuskantar matsaloli daga sauyin farashin man fetur da yawan cin hanci da rashawa da wasu suka rinƙa zargin gwamnatinsa da shi. A shekarar 1983, bayan sake lashe zaɓe karo na biyu, gwamnatin Shagari ta fuskanci juyin mulki daga soja a ranar 31 ga watan Disambar shekarar 1983, wanda ya kawo ƙarshen mulkinsa. Duk da haka, ba a taɓa zargin Shagari da amfani da ƙarfin iko ba har bayan kifar da gwamnatinsa. Ya ci gaba da zama mutum mai martaba da girmamawa. Bayan mulki, Shagari ya koma rayuwa mai sauƙi a gidansa a Sokoto. Ya kasance mai kaucewa hanyar siyasa, yana ba da shawara idan buƙatar hakan ta taso, har ya rasu a ranar 28 ga watan Disambar shekarar 2018. Yana da shekaru 99 a lokacin. Shehu Shagari ya bar gadon da har yanzu ke ci gaba da haskawa. Ya kasance mutum mai haƙuri tare da adalci. A tarihin Najeriya, sunansa yana daga cikin waɗanda ake tunawa da girmamawa a matsayin gwarzon dimokuraɗiyya daga Arewa. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun tarihin abubuwan da suka faru ko kuma wasu gwarazan mutane a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.